Ku danna subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban ƙayataccen labarinmu mai suna Izaya na marubuciya Hafsat A. Garkuwa, wanda yake zuwa muku a tashar Tauraron Zamani TV. Tare da ni mai gabatar muku Momin Dija. Ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. A baya mun tsaya inda muryar Umma suka ji tana faɗan hakan tare da ƙarasowa inda suke. Ba ko mayafi nan ta ce, a taƙaice dai baka yarda da abin da na faɗa ba, to bari ka ji. Faisha ƙanjamau ne da ita ga bin maza, shi yasa dan kar ka yi biyu babu na ce zan aura maka Aziza. Duka dai yarana ne, amma saboda kar mu maka rufa-rufa yasa na faɗa maka. Na haka ya rage naka. Faisha kanta ta ji yana wani irin sarawa sosai. Jiri ta ji yana ɗibanta, tafiya ta yi lu. Tunda Umma ta faɗi magana Hayatuddin ya shiga kallonta. Na ya ji kansa ya sara, a take ya tabbatar da Umma ba ita ce ta haifi Faisha ba. Tabbas wannan ba uwa ba ce. Ɗiya ta wuce haka a wajen uwarta. Iya kowace iri ce uwa ba za ta aibata ta haka ba. Tabbas akwai wani abu wanda sai ya bi a hankali zai sani. Kuma ko me zai faru sai ya auri Faisha, don duk duniya kuma duk tsawon shekarun da ya ɗauka ita ya fara jin ta shiga zuciyarsa. Kafin ya ida tunaninsa ya ga Faisha a ƙasa. Da sauri ya isa gare ta, amma babu yanda zai yi saboda ba muharramarsa ba ce. Motar ya buɗe ya ɗauko goran faro cike da ruwa. Umma tana tsaye a wajen ko a jikinta. Wane ne Hayatuddin? Hayatuddin Aliyu Musa shine cikakken sunansa. Mahaifinsa wato Aliyu babban ɗan siyasa ne sosai. Mutumin kirki ne. Yana da mata guda ɗaya, Asiya, wacce mahaifiya ce a wajen Hayatuddin. Auren soyayya suka yi da Aliyu, sosai suke son juna. Ɗa ɗaya Allah ya azurta su da shi, wato Hayatuddin. Suna matuƙar ƙaunarsa. Hayatuddin ya taso cikin so da ƙaunar iyayensa, ga tarbiyya mai kyau da aka gina su da ita. Hayatuddin yana da shekara 20 a duniya iyayensa suka rasu sakamakon gobara da ta tashi da su a garin Gombe. A lokacin Hayatuddin yana ƙasar waje yana karatu sosai, mutuwar ta girgiza Hayatu da sauran mutanen anguwa. Haka dai suka ɗauki dangana. Bayan ya gama karatu ya samu aikin banki a babban bankin da ke Lagos. Hakan ya sa ya tare a Lagos, kasancewa tun yana yaro yake da buri ya zama ma'aikacin banki. Sai kuma Allah ya cika masa burinsa na zama hakan. Sosai yake aikinsa tsakani da Allah, ba cuta babu zalama. Haka yake aiki cikin gaskiya. Har ya samu ya buɗe nasa bank ɗin. A yanzu haka shekararsa 42, amma bai taɓa ganin macen da ta kwanta masa ba sai a wajen bikin abokinsa da Allah ya haɗa su da Faisha. Hayatuddin kyakkyawa ne ajin ƙarshe, mai riƙo da addini. Shi mutum ne da in ya sa abu a rai to lallai sai ya aiwatar. Kuma duk abin da ya nuna yana so, duk wani irin aibata abin da aka yi, haka zai tsaya kai da fata ya ga ya mallaki abin, duk kushen abin da aka yi. Ci gaban labari. Da sauri ya yi kan Faisha da ke kwance ko motsi ba ta yi. Ruwan ya yayyafa mata, nan ta ja dogon numfashi. Ta fara buɗe idanunta a hankali wanda yake cike da tsantsar tsoro da hawaye, ta sauke su a kan Hayatuddin da ke mata fifita da rigarsa. Duk ya biya kiɗime ganin ta farfaɗo ne ya saka mata ƙayataccen murmushi wanda bata san lokacin da ta maida masa ba ita ma. Umma da ta yi wani ƙasaƙe tana kallon su, nan ta ɗibo wani ashar ta runtuma, ta ƙara da cewa, so munafuka, kin farfaɗo daga suman munafunci. Faisha a firgice ta miƙe, nan ta tsuguna a gaban Umma ta ce, Umma, don girman Allah ki faɗar gaskiya, ke kika haife ni. Jar uba, amma wannan yarinya kin raina min wayo. Ni ke faɗawa haka? To ban sani ba, sai ki shaƙe ni na faɗa miki. Murmushin takaici Faisha ta yi ta ce, tabbas Umma ba ke kika haife ni ba. In kwa ke ce to ba makawa farraƙu aka yi mana a tsakaninmu. Babu wani farraƙu da aka yi muku. Umma ba ita ta haife ki ba Faisha, ki yi bincike da kyau. Don mahaifiya duk abin da ke tsakaninku ba za ta taɓa miki haka ba. Cewar Hayatuddin. Umma katsake ta yi tana kallon su. Gani ta yi tamkar asirinta ya tonu. Tabbas dole ta yi wani abu. Cikin tsawa ta ce, kai Hayatu, kana son Aziza ko ba ka son ta? Dan na faɗa maka ba za ka taɓa samun Faisha ba, dan ina tsoron maka ka shafi cutar da ke tare da ita.
Ta ƙarasa tana hararar Fa'isha da tuni hawaye suka gama wanke mata idanu. Hayatuddin ɗan murmushi ya yi sannan ya ce, Umma, Fa'isha na fara so kuma ita zan ci gaba da so har ranar da za ta shigo gidana. Aziza ku Allah zai ba ta miji ba sai ni ba. Dan duk cutar da take tare da Fa'isha to tabbas ina son ta. A haka kuma zan zauna da ita. Fa'isha tafi gida, gobe insha Allah 'yan uwana za su zo nema min aurenki. Daga haka ya faɗa mota ya ja ya bar wajen Fa'isha. Gida ta shiga ta bar Umma kamar an dasa ta a wajen. Wani ashar ta ƙunduma ta bi bayan Fa'isha. Washe gari da misalin ƙarfe 8 na dare aka aiko akan ana sallama da Fa'isha. Na Umma ta saɓi hijabin da ta fita. Aiko tana fita ta ga shine. Ta ce, "Kai malam, bari na maka kankat. Ba ta nan. Mahaifinta bai barta ta fara kula samari ba. Kaga sai an jiman ka." Nan ta barsa tsaye yayi saƙaƙe kamar gunki. Haka ya ja ya tafi. Ko da ta shiga gida ta kira Fa'isha. Bayan ta zauna ta ce, "Yanzu ke Fa'isha wannan kike so ki aura? To bari ki ji, irin wannan masu kuɗin in suka auri mace ba don komai suke auren ta ba sai don su yi kuɗi da ita. Saboda duk yawancin irin waɗannan masu kuɗin 'yan mafiya ne. Na haka ni shawarar da zan baki shine ki fita sabgarsa. In ko kina so ki mutu kuma shikenan." Tashi ɗaya tsoro ya ɗarsu a zuciyar Fa'isha. Ta ƙudura a ranta ko ya zo ba za ta fita ba. Washe gari kamar kullum sai ga yaro ana kiranta. Baba da ke falo ya ce, "Fa'isha, maza tashi ki je ki ga wa ke kiranki." Ba musu ta miƙe cikin tsoro da tana tuno maganar Umma. Bayan sun gaisa ne da shi da abokinsa. Nan suka ɗan gaisa Fa'isha ta ce, "Don Allah Hayatuddin ka yi haƙuri, ban tashi aure ba, ka nemi wata." Cike da mamaki ya ce, "Fa'isha, me ya faru kuma?" "Babu komai, ni dai don Allah ka yi haƙuri." Daga haka ta shige gida. Shi ko abokinsa ya yi ta bashi baki akan ya haƙuri, ya yi haƙuri. Kawai tunda ta faɗa haka. Nan suka tafi yana ta sake-sake kala daban-daban. Bayan wata 3 Fa'isha har yanzu rayuwarta cikin ƙunci take. Sam ba ta sakewa, ba ta walwala. Kwatsam tana zaune da yamma aka turo ana kiranta. Umma bata yi yunƙurin hana ta ba don a lokacin Aziza ta samu miji mai matuƙar arziki. Fa'isha tana fita ta yi ido huɗu da Hayatuddin. Ya ƙara kyau fiye da yanzu. Cikin mamaki ta ƙarasa don ta jima da manta shi. Gaida shi ta yi cike da mamaki. Murmushi yayi ya ce, "Na san za ki yi mamakin ganina, amma ni kam ba zan yi mamaki ba don tunda muka rabu na san shige da ficenki, duk abin da kike tamkar a idona kike yi. Da son ki nake kwana, da shi nake tashi. Yanzu ma na zo da ƙoƙon bara na akan aurenki, in har kin shirya kuma za ki ban dama." Murmushi ta ce, "Insha Allah." Nan suka ɗan taɓa hira ya bata tsaraba, da ƙyar ta karɓa ta masa godiya ta tafi da zummar gobe iyayensa za su iso. Tana shiga ta miƙa wa Umma ta ce, "Hayatu ne ya dawo, shine ya bani wannan." Umma gabanta ne ya yi mummunan faɗuwa, amma ta dake nan ta fara buɗe kayan, su leshi ne, atamfa, turare da mai da sauransu. Dan Umma ta kira Aziza ta ce maza ta zo ta kai ɗakinta tana amfani da shi. Fa'isha ko a jikinta dan sam bata buƙatar su. Ta tashi ta yi ɗaki hankalinta kwance. Ai ko washe gari sai ga dangin Hayatuddin nan suka samu baba ana masa kwatancen Hayatu ya gane sa. Bai yi wata wata ba ya ba su saboda Hayatu babu wanda bai san sa ba. Mutumin kirki ne sosai. Na aka tsaida ranar aure wata 3 daidai da na Aziza kenan. Fa'isha ta ji daɗin hakan don ko ba komai za ta bar gida inda ake ƙuntata mata. Umma da ta ji hauka ne kawai bata yi ba saboda asirinta ya kusa tonuwa matuƙar Fa'isha ta fara soyayya. Fa'isha da Hayatuddin soyayya suka fara mai matuƙar tsafta da nishaɗi. Babu hayaniya a tsakaninsu. A kullum Umma gabanta faɗi yake saboda yadda ta ga tsakaninsu. Na ita da Hajiya Kubura suka ƙulla tura ma 'yar Hajiya Kubura saboda ya aure ta ya rabu da Fa'isha. Amma sam ya ce musu baya buƙatar ta. Yau ma kamar kullum hira suke cikin aminci. Nan Fa'isha ta ji wani irin faɗuwar gaba. Nan ta fara tuna abin da ta manta shekara da shekaru. Riƙe kanta ta yi da ke barazanar ɓallewa. Da sauri ta tsuguna. Hayatuddin cikin tsoro ya ce, "Ya dai Fa'isha, me ya same ki, me kike ji?" Cikin kuka ta ce, "Tabbas Umma ba ita ta haife ni ba. A yanzu na tuna komai da ya faru. Allah na gode maka. Tabbas Allah ba azzalumin bawansa ba ne.
Sai dai bawa ya zalunci kansa. Haƙiƙa uwa ba za ta taɓa yi wa ɗiyarta irin abin da Umma take min ba. Allah sarki Umma na da kakata masu matuƙar son farin ciki na. Na rabu da ganin ku har na manta, wayyo Allah na, Allah na gode maka. Faisha, wai me ke faruwa ne? Kin sa ni a duhu fa. Nan ta yi murmushi ta ce, kai kam ka taya ni murna tare da gode wa Allah. A yau abin da na manta shekara da shekaru, yau kuma a nan wajen na tuna komai. Hakan ya sake tabbatar min kai bango ne a gare ni. Nan ta zayyane masa komai, yayi kuka har ransa zai fita, ya kuma tausaya mata. Ya zama kamar ƙaramin yaro. Domin duk wanda ya ji labarin Faisha, duk dauriyarsa sai ya zubar mata da ƙwalla. Babu abin da ya fi masa ciwo irin abincin da ake zuba mata a leda. A lokacin ya ƙudura a ransa tabbas sai ya share mata hawaye, sai ya saka ta farin cikin da bata taɓa riskarsa ba. Nan Faisha ta katse masa tunani ta hanyar cewa, don Allah ka bani aron wayarka na kira kakata na ji muryarsu. Da sauri ya miƙa mata, nan ta saka namba ɗin ta danna kira. Kaka da ke kishingiɗe cike da tunani a wani haɗin jikinta take ta jin wayarta na ƙara. Umma da ke ɗaki ta fito ta ce, Mama na ɗaga wayan nan. Mama, ɗaga wayan nan ki ji waye. Ke ni ba zan iya ba, ke ki ɗaga ki ji. Da sauri Umma ta ɗaga don jin zuciyarta ta yi tana tsananta bugawa. Faisha tana ji an ɗaga, cikin sauri ta ce, kaka. Ai Umma da sauri ta ƙara riƙe wayar da kyau ta ce, Faisha ke ce? Sai kuma ta fashe da kuka, Faisha ma kuka ta fashe da shi. Da sauri kaka ta miƙe tana cewa, me na jikin kira haka? Kamar Faisha na jikin ce. Da sauri Umma ta ɗaga mata kai sannan ta katse kukanta da cewa, Faisha, dama kina raye, ashe baki mutu ba, ashe zan sake jin muryarki. Nan ta ƙara fashewa da kuka, Faisha duk ta birkice jin yadda ummanta take kuka. Iris take kuka. Ina ma ina tare da ita in share mata hawaye. Me yasa kaddara kika mana haka? Da yanzu muna tare da umma na. Duk a cikin zuciyarta take faɗa haka. Ta kuma kecewa da kuka tace, Umma, ina nan ban mutu ba. Umma, me yasa baki nemi inda nake ba? Me yasa kika manta da ni? Me yasa? Me yasa Umma? Ta kuma fashewa da wani irin kuka mai matuƙar ban tausayi. Hayatuddin da ke tsaye wasu hawaye masu zafi suka fara zubar masa na matuƙar tausayin Faisha. Duk da bai ji a ɗaya ɓangaren me suke cewa ba, amma tabbas ya san abin da ban tausayi. Nan ya ƙarasa wajenta ya ce, Faisha, ki nutsu, ku fuskanci juna ku yi magana a nutse. Ɗaga musu kai ta yi alamar to. Na Umma ta ce, Faisha, kina ina ne kuma wa yake miki magana? Murmushi Faisha ta yi sannan ta ce, Umma, saurayina ne, wayarsa na karɓa na kira ki. Kuma har yanzu muna garin Lagos, kawai dai mun canza unguwa ne. Ajiyar zuciya Umma ta yi sannan ta ce, insha Allah gobe za mu ɗauki hanyar zuwa. Da sauri kaka ta ƙwace wayar ta kara a kunne sannan ta ce, jika ta, ashe za mu ƙara ganin juna. Faisha tana jin muryar kaka ta fashe da wani kuka. Cikin kuka ta ce, i kaka. Nan suka yi ta hira, daga ƙarshe suka mata sallama akan gobe suna hanya. Cikin matuƙar farin ciki ta kashe wayar tare da miƙa wa Hayatuddin da ya kafe ta da idanu. Yana jin wani santa da yake ƙaruwa a zuciyarsa. Nan ya karɓa ya ce, Faisha, zan so na ji me ya faru a rayuwarki in har zai yiwu. Murmushi ta yi sannan ta ce, me zai hana? Nan ta fara bashi labarin ta, ya yi kuka sosai. Ita ma haka, don duk lokacin da ta tuno rayuwarta tana kuka sosai. Na yi mata alƙawari insha Allah zai share mata hawaye, ba za ta taɓa kuka a gidansa ba. A haka suka rabu cikin bege da ƙaunar juna. Umma da kaka haka suka fara shiri domin tafiya gobe. Dan jirgi za su hau kawai zai fi musu sauƙi. Gaba ɗayansu cikin murna suke jin Faisha tana cikin ƙoshin lafiya. Washegari misalin ƙarfe 7 suka ɗaga zuwa garin Lagos. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a labarinmu na gaba.